Wani malamin jami'a ya rasu yayin da yake tare da ɗalibarsa a ɗakin hotel. Hukumar 'yan sandan jihar Kogi ta tabbatar da mutuwar malamin. Wani malami a ɓangaren koyar da ilimin zamantakewa, wato Social Science Education, na jami'ar Prince Abubakar Audu. Rahotanni sun nuna cewa malamin ya kai wata ɗalibar jami'a ɗakin hotel ne domin su aikata baɗala. Ɗalibar da ke karatu a sashen da malamin ke koyarwa. Sai dai abin takaici, an ce malamin ya rasu yayin da suke aikata baɗala. Bayan ɗalibar ta fahimci abin da ke faruwa, ta garzaya wajen ma'aikaciyar karɓar baƙi ta hotel ɗin domin neman taimako. Ta shiga ruɗani da tashin hankali. Nan da nan su biyun suka garzaya suka kai malamin asibiti, inda a nan ne aka tabbatar da mutuwarsa. Yanzu haka 'yan sanda sun cafke ɗalibar. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar shine ya tabbatar da wannan abu. Ya bayyana cewa an tsare ɗalibar domin gudanar da bincike akan gano musabbabin dalilin mutuwarsa. Mai magana da yawun 'yan sanda ya tabbatar da cewa yarinyar ita ce ta je ta kai rahoto ga ofishin 'yan sanda mafi kusa da hotel ɗin, inda aka fara tsare ta a nan, wanda daga bisani aka kai ta hedikwatar 'yan sanda da ke garin Lakwaja, wato CID. Yanzu haka CID na gudanar da bincike akan al'amarin kafin a ga yadda za a yanke matakin da ya kamata. A nata ɓangaren, hukumar jami'ar Prince Abubakar Audu ta yi martani akan wannan al'amari, inda ta bayyana baƙin cikinta da damuwarta akan wannan abu da ya faru. Barista Yahaya Segun shine rijistaran jami'ar, inda yake cewa muna nuna alhini matuƙa bisa rasuwar wannan malami da yake koyarwa a jami'armu, wanda wannan al'amari ya faru a cikin hotel tare da ɗaliba wacce take karatu a sashen da malamin ke koyarwa. Wannan abin ya girgiza jami'a sosai, wanda a yanzu haka hukumomi ke gudanar da bincike akan al'amarin. Yanzu haka wannan labari ya ɗau hankali, inda ake ta jin ra'ayoyin jama'a a faɗin ƙasa, inda jami'a ta matsa lamba don gano haƙiƙanin abin da ya faru. Hukumar 'yan sanda a jihar Kaduna ta kama shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Zahra'u Sa'id, wacce aka fi sani Sister Zera. Sister Zera dai 'yar TikTok ce wacce ta ƙware wajen yaɗa aƙidun Shi'a da kuma abubuwanta da suka shafi social media. Hukumar 'yan sanda na zargin Sister Zera da furta wasu kalamai akan tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari game da alhini da mutuwarsa. Wannan su ne bayanan da Sister Zera ta yi, wanda aka tabbatar mana da cewa shine dalilin da ya sa 'yan sanda suka kama ta tun ranar Juma'a, tana tsare a police station na Sabon Gari Division da ke Zaria. Ku saurari wannan kalaman.
Jama'a, labari da ɗumi, ta Allah ya ɗauki ran wannan bawan Allah da ya kashe 'yan Shi'a bila adadin. Allah ya ɗauki rayuwan shi. A duniya nan fa, idan ka kana abu fa, kana ganin kamar irin Allah baya kallon ka, ko kana yaudaran kanka ne. Da yawa suna ganin kamar ba za su mutu ba ne. Yau dai gashi, yau wajen kwana nawa? Yau wajen kwana 6 da mutuwarsa. Wallahi Buhari ya mutu. Yauwa, abin da muke fata shine duk abin da ya shuka, Allah ya bashi ikon girbewa da hannun shi, domin rayukan da ya ɗauka, mu da ba mu ce mun yafe ba, kuma ba za mu yafe ba.
Shin wannan kalaman nata da kuka saurara, akwai wata kalma da ta furta wacce zai sa a kama ta? A tunanina, in dai wannan kalmomin da ta furta ne, mutane da yawa sun furta su, wasu a rubuce, wasu a bidiyo. Ya kamata a yi wannan matashiya adalci. Ku ci gaba da biyo mu a wannan tasha tamu don samun sababbin abubuwa. Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.